A wannan watan Disamban da ya wuce, 17 ga wata, shekara 2023, za ku ga cewa Cherubim sun kira shi, gashi a shafinsa, sun kira shi sun ba shi ainihin wato out. Sun kira shi sun ba shi out. Kiristoci sun kira shi sun ba shi out. So amma bari mu ci gaba da ji, za ku ji.
Menene me yake da suna? Abinda na muka ya faɗa a cikin conference ɗin nan kenan. Abinda na faɗa kenan a gaban su. A gaban su na faɗa haka.
To kun ya faɗa, ya ce ai a bari ko kuma ya ce abin da ya faɗa kenan a gabansu a ainihin wato conference. Ya ce abin da ya faɗa kenan a gabansu a conference. To za mu gani abin da ya ce ya faɗa a gabansu a conference. Bari mu ɗauko wasu daga cikin aƙidun Zakzaki sai mu saka magani da ya je, shin ya masa wa'azi ne, ya ce ya tuba ya bari, kuma ya bari?
Ta ga ya zo mata asuban mutum, ta ce inni a'udhu birrahmani minka in kunta taqiya. Ya ce inna ma ana rasulur rabbiki la ya baki wallahi gona ba zakiya. Qalat anna yakun haka, magana ya kula tsakanin su da mala'ika. To tambaya, Maryam annabiya ce? To gashi ta ga mala'ika Jibril ta yi magana da ita. To duk ba wanda ya daidai da aure ta, saboda sai tsaran ta daidai da zai aure ta. To shi kuma Ali ya fita. Saboda haka to me kake mamaki idan ta yi kuma ka ce to ai Isa annabi ne? Sai mu ce eh, haka ne, annabi ne, amma in baya ga Muhammadu manzan Allah, faɗi ƙara, duk halittan Allah ka ci kaf ba wanda ya kai Ali.
Kun ji, in bayan Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama, ya ce duk halittar Allah a faɗi a ƙara babu wanda ya kai Sayyidina Ali. Amma bari mu ji me yake cewa.
Wannan ko kowane ne shi, ko Jibrilu ne shi, ko Mika'ilu, ko Israfilu, ko Azab, bai kai Ali daraja ba.
To muna so shi wannan da ya je Iran ya da Allah ya fito. Idan aka samu wani yana da aƙidar cewa irin wannan aƙidar, meye matsayin, meye maganan malamai a duniya magabata? Tunda ai yana maganan magabata, to in an samu wani yana da itikadin cewa ga wani mutum ba annabi ba amma ya fi annabawa daraja, annabawan kuma ko da ulul azmi minar rusul ne, ina matsayin wannan aƙida take a ma'aunin musulunci? Ina matsayin ta?
Ko Ibrahimu ne shi, ko Musa, ko Isa, bai kai Ali daraja ba. Mutum
Tunda ya ce ‘yan zafin kai ne, to muna so mu ji, shin wannan shi ma ɗan zafin kai ne? Sannan wannan tana daga cikin aƙidu da musulmi ya kamata su runguma, ko tana daga cikin aƙidun da ya kamata a yi watsi da su? Sannan ya hukuncin wanda ya dage akan wannan aƙidar? Sannan da ya je, shin ya mai gyara ya watsi da wannan cewa wannan ba aƙidar musulunci ba ce, ko ya karatun yake? Wannan kenan.
Ɗaya ne ya fi Ali, shi ne Muhammadu Rasulullah. In ka ce wai me yasa ka, sai mu ce haka Allah ya ga dama. In ka ji
Kun ji, ba aya ba hadisi, in an tambaya mai dalili sai ce wai haka Allah ya To ba mu sani ba ya matsayin ka da wannan aƙida.
haushi ka fashe. Haka Allah ya ga dama, haka ya abinsa. Yawa da sunan insha Allah za mu ɗaura wasu rawayin bayan insha Allah. Sallallahu ala Muhammadin wa alihi tahiri.
Kun ji, to muna so da Allah yanzu ya faɗa mana mai matsayin musulmi aƙidar musulunci ta Ƙur'ani da sunna da ya ce yana itinaki da ita, kuma ita ce fahimtar magabata dangane da wannan aƙidar. Bari mu koma mu ci gaba da jin shi, mu ji abin da yake faɗa.
Ba abin da zai hana mu haɗewa sai shedannu. Kamar yadda muke da namu 'yan kanzagi, a'a suna zagin kaza, su ma suna da nasu 'yan kanzagi, a'a su irin wayannan da kuke gani suna zage-zage a wurin namu, To su ma suna da irin masu zafin kai, masu zage-zagen sunna. Kun fahimta? To sai wani
To zage-zagen sunna, me yake nufi da yan zafin kai zage-zagen sunna? Mu yanzu maganar aƙidar da muke yi, idan yanzu sanda za a zo ana maganar aƙida a koma kutubus sunan, Bukhari, Muslim, Tirmidhi, Nisa'i, Ibn Majah. Kana nufin sai al-Imam al-Bukhari misali yan zafin kai ne? Idan ba yan zafin kai ba ne, duk duniya ta yadda malamai ne. To ai su ma akwai waɗanda suka yadda cewa malamai ne. Idan aka koma ana ɗauko magana daga littattafansu na farko, na faɗa na shi ga Usulul Kafi can, banda Usulul Kafi a nan sama na gashi nan al-mawsu'a ne, kutubul arba ga su: Usulul Kafi, at-Tahzib, al-Istibsar, Man La Yahduruhu al-Faqih. Wannan a littafin Shi'a ne, wannan tafsirin Safi ne, ga wannan Madinatul Ma'adis, wannan tafsirin da kuke ganin sa na Shi'a ne, ga Anwarun Nu'maniyya, ga Al-Burhan fi Tafsir Al-Qur'ani mujalladi 20 akan al-Imam al-Mahdi al-Muntazar. Ni kuma cikin abin da na faɗa na ce ko littattafan Shi'a bai mallaka ba, bai da su. In kuma yana da littattafan Shi'a ya mallaka, ya karanta littattafan ya sani, dan Allah a nuna mana su a labararin shi cewa yana da littattafan Shi'a ga su, a nuna mana su. Ba magana bace ake wai ta zafin kai, a'a. Yanzu mu ina maganar zafin kai, muna kawo hujja daga littattafan su. Yanzu wannan maganar da Zakzaky ya faɗa yake cewa sai da na Ali ya fi duk annabawan Allah, ita ma zafin kai ce? Eh, ai ba magana ake ta zafin kai ba, magana ake yi ta hujja. Kuma zan kawo cewa shi ma yana yi, wanda ya karɓi bakuncin naka da kaji. To ba mu sani ba duka shi ma yana cikin wato abin da ya shafi a zafin kan ne, shine ba mu sani ba, duk yana cikin abin da ya shafi zafin kan ne. Bari ku ga daga cikin ababen da suke koya ma yara, bari mu sani ba wannan shi ma yana cikin zafin kan ne.
Kuna amshi. Ya Husaini labbaika. Mun fito domin ka. Ya Husaini labbaika. Ya Hussein ka cece mu. Ya Husaini labbaika. Ya Hussein a
Cewa ya Husaini a cece su, ina matsayin wannan aƙida take a musulunci? Kiran wanda ya mutu ya koma zuwa ga Allah, kana da rai ka ci kana kiran shi ya cece ka. Wayannan yaran da Allah ko a cikin Shi'a su ke koya musu wannan? Wa ke koya musu wannan? Bari mu ci gaba, ku ji.
Cece mu. Ya Husaini labbaika. Ga mu duk matasa ne. Ya Husaini labbaika. Kawukan mu mun baka. Ya Husaini labbaika. Jinin jikin mu mun miƙa. Ya Husaini labbaika. Ƴaƴan mu mun baka. Ya Husaini labbaika. Mazajen mu mun miƙa. Ya Husaini labbaika. Ya Hussein a cece mu. Ya Husaini labbaika. Ya Hussein ka cece mu. Ya Husaini labbaika. Ya Husaini mene? Ya Husaini labbaika. Ba ni ji kuna amshi. Ya Husaini labbaika. Ko kuna tsoro ne? Ya Husaini labbaika. Ko kuna tsoro ne? Ya Husaini labbaika. Ba ni ji ana jogin. Ya Husaini labbaika. Kai ko kafar da gyambo ne. Ya Husaini labbaika. Ko akwai shi mun
Allah ya yi gaskiya da ya ce wa ya'buduna min dunillahi, sun bauta ma kuma bayan Allah da ma la yadurruhum wa la yanfa'uhum, wanda in ba su bauta mai ba, ba zai cutar da su ba kuma ba zai musu amfani. Dan yana cikin nau'i na ibada ka kira wani a yanayin da ba wanda za a kira sai Allah. Wai quluna, za su ce maka haula'i shufa'auna inda Allah, ai wa'annan ceton ma za su yi a gurin Allah subhanahu wa ta'ala. Shi yasa Allah ya ce qul atunabbi'una Allah bima la ya'lamu fis samawati wala fil ard, yanda ku za ku ba Allah labarin abin da ke sama ko ƙasa? Sai ce subhanahu wa ta'ala amma yushrikun, sarki ya tabbata ga Allah abin da suke yin shirka da shi. To wannan duk yana cikin nau'in abin da Shi'a take koyar da mutane, ba mu sani ba. Da irin wannan aƙidar ta kiran wani Allah, da ita za a zo a haɗa kai akan kuma matsalar da take ta alaƙa ta addini ce, ba matsalar da take da alaƙa da zama na ƙasa ba ko kaza, bai taɓa yiwa. Bari mu ci gaba da jin shi ku ji abin da yake faɗa. Bari mu ci gaba da yi.
Irin wannan masu zage-zagen nan, da lokacin da Izala ke wa'azi, akwai wani mai wa'azi wani ya hau mimbari sai ya ce duk mutanen garin nan da sarkinku dukkan ku kafirai ne.
Wanda bai kafirta su ba kuma shi ma kafiri ne, ba haka ba?
To kun ji ya san da Izala ta fara wa'azi. Ana daga cikin abin da muka faɗa, muka ce kurakure ne a gyara. Kuma kowa ya san cewa idan kana yin karatu kana wa'inda suke na daidai ka ɗora, na kurakurai ka gyara su. Wajen bambanci tsakanin takfiri ta fuskar mu'ayyani da kuma takfiri ta fuskar wasu. To wannan shine zai zama hujja. Ana maganan abin da ya shafi matsayin ɗaliban manzon Allah, kai kana maganan abin da ya shafi waccan ƙadiyar da ta faru. Bari mu ci gaba da ji ku ji.
To wannan ra'ayin Izala ne? To. A'a.
Eh? To.
Gane abin da ke ƙoƙarin nunawa ba. Ba gane abin da ke nunawa. Dan an samu cikin Izala mai faɗan haka ya nuna wannan ra'ayin Izala ne?
Kun gane abin da yake so ya fitar da shi na fiqihu. So ko tasu yana so ya nuna maka cewa ba fa dole ba ne fa ya zamanto kuma shine ra'ayin wato Shi'a. Saƙon da yake so ya isar maka kenan. Mu kuma abin da muke so mu ci, sannan wanda ya karɓi bakuncin sa fa da wanda ya kafa daular shi ma san ko me yake faruwa wannan. Shin duka waɗannan zai yiwu a ce dukansu ƴan zafin kai ne? Zai yiwu? Zai yiwu a ce dukansu waɗannan ƴan zafin kai ne? Bari mu ci
Ra'ayin Izala ne a
gaba da
Amma zai yi wani ya faɗa. Zai yi wani ya faɗa. Ina so ku gane cewa cikin kowace ra'ayin Izala ne? Amma zai yi wani ya faɗa. Zai yi wani ya faɗa. Ina so ku gane cewa cikin kowace
Wanda bai kafirta su ba kafiri.
Wanda bai kafirta su ba kuma shi ma kafiri ne, ba haka ba? To wannan ra'ayin Izala ne? To. A'a. Ba ku gane abin da ke ƙoƙarin nunawa ba. Ba ku gane abin da ke nunawa. Dan
Duk mutumin da ya san yadda Izala ta fara wa'azi, kowa ya san mauƙifin da suka a farko dangane da abin da ya shafi lamarin ɗariƙa. Kowa ya san wannan. Shi yasa muka ce ai gyara. Bari mu ci gaba da ji.
an samu cikin Izala mai faɗan haka ya nuna wannan ra'ayin Izala ne? Ra'ayin Izala ne a ce wai nonon da mahaifiyarka ta shayar da kai ka je ka me? Ka biya mata, ra'ayin Izala ne? Amma zai yi wani ya faɗa.
Kundi dan kawai tabariri ya kuɓutar da 'yan Shi'a. Maganar da ake yaɗawa ta ƙarya ta jita jita a da cewa an samu wani ɗan Izala ya siyo nono ya mayarwa da mamarsa kaza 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 kaza, sai ya ce ra'ayin Izala ne, sai kuma yake cewa wai ta yiwu a samu wani ya faɗa. Yanzu mu fa maganar da muke kawo ba fa magana ba ce ta yiwu, magana ce muke kawo ta hujja a littafi da hujja a aikace ana yi. So abin da ya kamata a matsayinsa na malami, ba magana ba ce ta yiwu,